Cece kuce da aka yi ta yi akan wani gida da yake cikin Los Angeles, wanda gobara ya zo ya zagaye bai kona gidan ba, wanda mutane suka yi ta mamaki, suka yi ta maganganu da kuma tofa albarkacin bakin su akai kan cewa gidan wane ne. Daga ƙarshe dai mai wannan gida ya bayyana kuma yake jawabi cikin hawaye da kuka, a inda yake bayyana cewa lalle kowa ya rasa gidansa a gewayensa, gidansa ne kaɗai Allah ya tseratar. A inda ya dinga nuna damuwa dangane da yadda makwabtansa suka shiga cikin wannan iftila'i, wanda dama mutane sun ta hasashen cewa fa mutumin nan da Allah ya bashi ya tseratar da gidansa akwai babban aya a kansa. Bisa ga alama mutumin kirki ne, kuma hakan ya bayyana a cikin lafazansa da yake nuna damuwansa a dangane da mutane da dama da suka rasa gidajensu, amma Allah ya tseratar da gidansa. Dama al'amarin bai zama dole sai musulmi ba, domin akwai mutanen da dama da suke zaune lafiya da mutane, sannan kuma suna abubuwa na alheri tsakaninsu da 'yan uwansu da kuma al'umma, wanda in wani bala'i ya zo Allah ba ruwansa da imaninka, yakan taimake ka kuma ya tseratar da kai. Ko shakka babu wannan ya zama babban aya da darasi da yake nuna wa al'umma cewa mu zama masu abubuwa na alkhairi, duk lokacin da bala'i ya zo Allah yakan aje ayoyi a kanmu.
I shouldn't be crying because my entire block is burnt down. But God saved my house. Why are all of my neighbors?
Wannan mutumi dai ya bayyana rashin jin daɗinsa bisa yadda ibtila'in ya ritsa da sauran mutanen da suke maƙwabtaka da shi, wanda shi kuma ya samu ya tsira, kuma ya ƙara nuna godiyan Allah dangane da wannan al'amari.
Why are they in the middle of two burnt down blocks? There's one house standing, and that's mine.
Da yayin da mutane da dama suka rasa gidajensu da dukiyoyinsu, za mu iya fahimta cewa wannan gobara ya bar ayoyi da yawa, ya kuma bar abin lura a cikinsa. Wanda har yanzu dai gobaran dai ba a kai ga nasarar daƙile ta ba, tana ci gaba da harbawa cikin ƙasar ta Amurka, wanda hakan yana iya sanadiyya da ƙarin hasarar rayuka da dukiyoyi, wanda dai adadin rayukan da ake ƙara rasawa yana ƙara hauhawa. Wani al'amari dai mutane dai da dama sun zira wa sarautan Allah ido, duk da kasantuwan abin da aka yi zargi sun yi wa Allah izgili ne tare da nuna cewa ba wanda ya isa da su, sannan ba sa buƙatan Ubangiji a cikin yankin Los Angeles. A wani ɓangare kuma na bayanai da yake nuna cewa yanzu Amurka na shirin tsagaita wuta a yankin Falastinu, wanda ake ganin maganganun da shugaban ƙasan ya yi ne na nuna iko da isa kan al'ummar da suke da rauni, ya sa Allah ya haɗe musu irin wannan musibu, wanda suna iya fahimtar cewa ba za su samu mafita da kuɓuta daga wannan musibu ba har sai sun satuda sun dawo sun karɓi abin da yake daidai a yankin. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mutane suke nuna cewa ya kamata Amurka ta sake nazari dangane da abubuwan da take aiwatarwa, wanda ƙasa ne da aka santa take cike da adalci da ƙoƙarin nuna wato kulawa ga jinsin ɗan adam da kuma ba wa mutane 'yanci na ƙoƙarin yin rayuwa yadda ya kamata, amma aka wayi gari suna zaluntan wasu na ƙasa da su, wanda hakan ya ɓata wa Amurkan suna a idon duniya. Dalilin kuma faɗa-faɗan da ake a yankin Gabas ta Tsakiya. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan musifa, ya kuma tseratar da mutanen kirki, ya kuma kawo wa mutanen da ba na kirki ba daman ɗaukan darasi cikin wannan musifa domin kada su maimaita irin kuskuren da suka yi a baya.
Haka ko kwa gani ku cece shi. Aka wayi gari babu waɗanda suka fi taimakawa da kuɗinsu a kashe Falasɗinawa irin Amerika. Ƙasar Amerika duk da akwai musulmi a ciki, amma wanda zai iya buɗe baki wa Amerika addu'a alkhairi bai da yawa. Saboda duk bala'in da Gaza ke ciki, da duk bala'in da Falasɗinawa ke ciki, dalili ne na zalunci da sharri da mugunta da ƙiyayya irin na Amerika. Amerika, kamar yadda Bahaushe kan ce, kanwa uwar gami. Duk abin da ake wa musulunci na sharri da kashe bayan Allah da zubar da jini a duniya, Amerika ita ce kan gaba. Wannan shi'ina am abaina. Shi kuma Allah yana da tsari a bayan ƙasa. Allah yana kishin bayinsa. Shi Allah haka yake. Shi yasa aka ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna. Da dai kada ku yi zaton Allah ya rabkana ko ya ƙyale ne abin da azzalumai ke yi ko bai sani ba. A'a, kisan kiyashi da ake wa Falastinawa Allah yana sane. Yana sane, kuma Allah yana son bayinsa, yana kuma ƙaunar bayinsa, yana kishin bayinsa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la zawalud dunya ahwanu indallahi min qatl imri'in muslimin. Duniyan nan ta watse ta dagargaje a wayi gari ba duniyar, ya fi sauƙi a wurin Allah akan ran mumini guda, akan ran mumini ɗaya.
Allah ya fi son ran mumini ɗaya akan ɗakin Ka'aba, akan masallacin Madina, akan duk wani wuri mai daraja, garan ran mumini ɗaya da wannan wurin. Idan Allah ya fifita rai guda ɗaya akan wurare masu tsarki da duniya gaba ɗaya, kai ka san zub da jini ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna gane wannan. Aka zo aka yi ta zubar da jinin bayan Allah, ana musu kisan kiyashi, babu abin da ba a yi kai, har sai da ya kai Isra'ila sojojinsu da taimakon Amerika suna tono gawawwaki da aka daɗe da rufewa. Ba wulaƙancin da ba su yi ba. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Waɗanda suke zalunci fa kada da ɗai su yi zaton Allah ya rafkana ne ko ya Allah bai san abin da suke ba. A'a, inna ma yu'akhiruhum, Allah yana musu me jinkiri ne, li yawmin tashkhasu fihi al-absar, wata rana da idanu za su burkuce a shiga wani hali. Don haka Allah ta'ala idan kai abin da za ka yi, kai abin da za ka yi, ran da Allah ya waiwayo kanka sai ka rena kanka. Yanzu ka je ka duba faɗin kilometers da wuta ta ƙona a America, Los Angeles, wuta inda ta ƙona ya fi inda suka ƙona wa Falasɗinawa. Ninkin ba su abin da suka yi masu a cikin wata 6, Allah ya musu a ƙasa da sati guda. In less than one week, ƙasa da sati guda. Shi yasa Allah ya faɗa a Ƙur'ani ce inna minal mujrimuna, ya ce muntaqimun. Allah ya ce mu masu yin ramuwar gayya ne akan waɗanda suke mujrimai, criminals. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga duk duniya ba mu kaɗai ƙasashen musulmi ba, da mujirimi ɗan ta'adda Netanyahu, shugaban 'yan ta'adda na duniya, ya tashi zai yi bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wanda ke da mutunci ya tashi ya bar wurin. Ko ba haka aka ba? Duk wani mai mutunci ya tashi ya bar wurin, bai ba saurare shi ba, saboda ɗan ta'adda ne. Abin ya wuce iyaka, ya wuce hankali. Mutanen da ba su da ko wuka a hannunsu su kake wa ruwan bama bamai, kana musu kisan gilla. Su ko Amerika sun ba Isra'ila makami, sun ba su kuɗi, sun ba su ƙarfi, sun tsaya masu, sun ba su soja, sun musu duk abin da za a yi musu. Shi yasa a ko kisan kai za a yi, ko da shawara ka bayar, duk hukuncin da aka yi ma wanda ya kashe, kai ma shi za a yi maka, ko da shawara kawai ka bayar. Don haka Amerika a kisan killa da ake a duniya, musamman Falastinawa, Amerika na da hannu dubu-dubu, 100%, ba 90 ba, 100%. Yau Allah ya waiwayo kan Amerika. Idan banda musulmai ‘yan uwanmu da suke Los Angeles da yankin Amerika, da za mu ɗaga hannu mu ce ya Allah, wutan nan kada ta tsaya sai Amerika ta koma toka. Wala har ƙunuti za mu riƙa yi, muna cewa ya Allah, gobaran nan da ake a Amerika, Allah ka sa ta ci gaba har sai Amerika ta koma toka. Saboda in dai Amerika na tsaye da kafarta, sauran bayin Allah ba su zama lafiya. To amma dalilin wasu bayin Allah masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dalilin bayin Allah masu sallah da kuma Kiristoci da suke cikin Amerika waɗanda ba sa ƙiyayya da gaba da musulmi, domin Allah ya faɗi irin wannan Kirista cikin Ƙur'ani. Dalilin waɗannan ba za mu ci gaba da roƙon Allah ya ƙone su ba, sai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Amma abinda Allah ya nuna masu cewa inna minal mujrimuna muntaqimuna, Allah ya ce za mu ramuwan gayya akan mujrimai. Sannan wannan ba shine farko ba Amerika. Allah ya tura musu guguwa, Allah ya tura musu iska, Allah ya tura musu ruwa. Kai Allah yana jarabta Amerika jarabawa iri-iri, ko za su ji tsoron Allah, ko za su ainihin kiyaye. Shine ma'anar maganan Allah cikin Alƙur'ani suratul Tauba, yace awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini. Allah yace basu gani ba, kowace shekara muna kawo musu jarabawa sau ɗaya ko sau biyu, mu kawo na iska, mu kawo na ambaliyar ruwa, mu kawo na wannan, mu kawo na wannan. Yuftanuna fi kulli amin, kowace shekara sai wani bala'i ya fada musu, marratan aw marrataini. Allah ce thumma la yatubuna, ba sa tuba daga wancan zalunci da suke yi, wala hum yadhakkaruna, ba sa tuna girman Allah, ba sa bari. Don haka shi Allah haka lamarinsa yake. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa idza aradana an nuhlika qaryatan, idan muna so mu darkake wani gari, Idan muna son mu kawo ƙarshen wani gari, amarna mutrafiha, sai mu ba da dama ga manyan garin, shugabannin garin, fa fasaqu fiha, su ta laifi, su ta fasikanci. Fa dammarnaha tadmira. Allah ce sai mu darkake garin darkakewa. Kai da kaga a ce maka wuta, kamar yadda suke cewa tana tafiyar kilomita 150 a cikin awa ɗaya, kai ka san wannan wuta mala'ikun Allah ke kora ta. Wuta tana gudu kilomita 150 cikin awa guda, kai ka san in ba Allah ba wannan wuta ba mai irin haka. Malam, ina technology, ina hayaki, ina chemicals, ina technology? Malam, yan kwana-kwana fire service gudu suke da kafarsu suna tsira da ransu. Wuta ta ci ɗan adam, wuta ta ci dukiya, ta ci gidaje, a ce ma gida ɗaya.
Yanzu kalli abin da ya faru a California, Los Angeles. Kalli abin mamakin da ya faru. Shugabannin America da Biden din da shi Trump din, ba wanda bai faɗi munanan maganganu ba. In ba fursunonin da 'yan Gaza suka kama muminai, in ba a da su ba, to za su zo su tururin wuta a gurin kan mai uwa da wabi. Ga alfaharin ba wani mutum ko wata ƙasa da ta isa ta tsaya a gaban Amerika ta ce za ta yi Amerika ba daidai ba. To ga rabbus samawati wal ard. Ba abin da ba su yi Palestina ba, suka kashe su, suka kona musu gari, suka rusa musu gari. Amma kallin da Allah ya musu sakamako nan. Har ma ina karanta na wani James wani ne Wood ya faɗi wata kalma guda uku. Ya ce no ceasefire, babu, no compromise, no forgiveness. Ba za a tsagaita wuta ba, ba za a yi sulhu ba, ko ba za su taɓa yafewa ba, za su yi abin da suka ga dama. To shi kuma Allah abin da yake so shine ka kaskanta a gabansa. In ka nuna ka isa, sai in ka nuna Allah ɗan yatsa sai ya karya shi. In ka nuna Allah ɗan yatsa zai karya shi. Sun gama cika baki, sun gama yin zalunci ga abin da Allah ya musu. Shi sa idan ana magana a Najeriya sai a ce ai ba yadda za a yi, wai in zaɓe ya zo, wai shugabannin da suke yin zalunci wai sun shirya tsab yadda za su. Na ce a mutane ba san Allah ba. Ba wata addu'a ba, Allahumma ja'al tadmirahum fi tadbirihim, ya Ubangiji ka sanya halakarsu a cikin shirinsu. To kana cikin yin shiri kana ganin wannan ita ya taɓa kai, to a cikin Allah zai karya ka. Yanzu ma na kalli wannan wutar, kai dai ka san wannan wutar ta gagari. Ka kalli tattali na Amerika, tattalin su za ka kalla na yadda ake yi da wuta, amma duk waɗansu jami'an kashe gobarar sun kasa. Koguna ake bi fa, koguna da helicopters, ana zuƙo ruwa, ana zuwa ana zuba, amma kamar ba a yi. Wutan nan saboda bala'i a awa ɗaya fa tana yin tafiyar kilomita 150. An yi asarar gidaje sun fi dubu nawa, an yi asarar biliyoyin daloli.